Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Kuskura matarka ko 'ya'yanka ko abokanka su rena maka iyaye. Shi bin iyaye dinun ne wa dainun. Dinun ne da zai kai ka aljanna, kuma dainun ne da 'ya'yanka za su biya ka. Kamata dinu tudanu. Su da haka in kuna son martaba a gurin Allah, kuna son daraja a gurin Allah, kuna son kima a gurin Allah, kuna son Allah ya baku abin da kuke so, ya tsare ku sharrin makiya, ya baku nasara a rayuwa, ya karya muku makiya, ku zauna da iyayenku lafiya. Wannan shine abu na nawa? Na huɗu. In dai babanka yana da rai, to kana da babbar dama. In dai babarka tana da rai, kana da babbar dama. Kakkai wasa da wannan damar. Duk duniyan nan ta Allahu, in ka ɗauki Allah da ya halicce ka da Annabi Muhammadu da aka aiko maka, baka da wani mutum da ya kai babanka, baka da wata mutum da ta kai babanka. Ka faranta musu, ka kyautata musu, ka sa musu farin ciki, ka tuno ɗaukan cikinka, ka tuno yunƙurin haihuwarka, ka tuno naƙuda, ka tuno shayar da kai shekara 2, da wahalhalun da ka ba babanka, da wahalhalun da ka ba babanka. Kakka ba su su kuka, kai ma sai ka yi kuka. Kakka ba su shiga bakin ciki, sai ka shiga. Duk abin da kake so Allah ya maka, wallahi Allah zai maka ta kan iyaye. So da haka ku samari yanzu an zo wani zamani da sai ka ga mutum yana faɗa da babansa, sai ga mutum yana faɗa da babarsa. Kuma yanzu mun zo wani zamani, wata matar in ka auro ta sai ta ƙoƙarin raba ka da babarka, ko ta zama kishiyar babarka ma. Wani kuma ya raba ka da babanka, ko ya zama kishiyar babanka. Kaka kuskura duk wanda zai bi ka ya bi babanka. In za ka auro mace ka gaya mata, ke kina so na, to ki so babata. Kina so na, ki so babana. Kina son zaman lafiya da ni, to ki zauna da babata lafiya, ki zauna da babana lafiya. Amma kar ki zo ki dinga yin alaƙa da ni kuma kina cin mutuncin iyayena. Akwai wanda ya zo ya same ni a Hizba, babansa shi ya zo birni, Allah ya masa arziki, ya yi kuɗi, sai ya ƙaton gida, ƙaton gida mai kyau, sai ya boys quarters kuma a ciki. To sai babansa ya zo daga ƙauye. Baba da ka zo sai aka sauke ka a sitting room na mai gidan, aka fara kama kaji, aka fara kawo masa ɗan dabge. Baba zai sati ɗaya sai ya ce wata 3 zai yi. Saboda haka matan nan su kuma sai suka fara gajiya da baban. Wai kawai saboda dai matan ƙarshen zamani sai suka ce masa gaskiya ya kamata baba ya koma gida, ya dame su kullum ya ta faɗa, ya ta kaza, ya zubar da miyau a can a wanke, ya shiga ban ɗaki bai iya poloshin ba. Yace ku wanke ko in turo ni in zo in wanke, me matsala, babana ne. To gaskiya su dai wallahi sai dai su a canza baban gida, ko su a canza musu gida, ko su tafi gida sai baban ya dawo. Abin ya bashi haushi sai zo ya gaya min, nace kirawo su. Nace me kuka ce? Malam ya zo, baba zai sati ɗaya yanzu ya zauna kullum ina jima watakila ma fa ya zo kenan. Nace a to mutumin da ɗansa Allah ya bashi birni ya bashi arziki, yana cikin wahala a ƙauye, sauro na cizon sa, yana shan miyar kuka, ya zo ana masa dabge, kuma arzikin nan na ɗansa ne, zai koma ƙauye. To wai ya koma boys quarter, wanda wallahi ba zai koma ba, annan zai zauna. Nace kai ku tsaya, kai ka yarda na hukunci? Yace eh. Nace to idan ba za ku bari babansa ya zauna ba, ko ce ta tafi gida, sai ranar da baban ya dawo kwa dawo, sai ranar da ya tafi, ko shekara nawa ne in ya tafi kwa dawo. Ya za ku zo gidan mutum ku ce babansa ya fita? Wannan wace irin magana ce? To kaga rashin kunya wasu matan ya kai fa baba kama wata ran sai ta nemi alfarma ta shigo gida. To kaka.